Ko mene ne ya shige wa ƙasashen Larabawa kai haka, inda har shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kai musu ziyarar tallata wata hajarsa ta makamai masu kakkaɓo makamai daga sararin samaniya, wato Iron Dome na zamani da ya kai musu talla, kuma suka saye shi cikin farashi mai tsada, wanda suka yarjejeniyar sayar da sayarwa akan maƙudan kuɗaɗe, inda ta tallata musu cewa wannan duk wani makami na Iran da take alfahari da shi, wannan na'ura zai kakkaɓo shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kuma nuna musu cewa wannan ba wani makamin da zai ƙwace masa har ya zo ya cimma inda yake ya hara. To, shin wannan ban san yaya mutane za su kalle shi ba, amma idan kura tana maganin zawo ta yi wa kanta mana. Ganin irin yadda lugudan wutan da Rasha take yi kan Ukraine, shin ba shi da irin waɗannan makaman ne ko dai a'a kawai dai tallata hajarsa yake a Gabas ta Tsakiya domin samun kuɗaɗen shiga? To, wannan amsa tana ga mutane da kuma su kansu ƙasashen Larabawa. A nan kuma shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ne yake ƙara kuranta kansa da kuma ziga Amurka kan yadda ya ce suna da haɗin gwiwa kan kai hare-hare manya da suke kaiwa kan gada da kuma kayan more rayuwa da suke kaiwa a wannan makon, inda yake cewa haɗin gwiwar tana ba da ma'ana yadda suke buƙata, inda suka ce wannan regime ɗin Iran ɗin nan dole ne su kawo ƙarshensa. Wato yake nuna cewa idan mashigar Hormuz ne, ya ce shi kaɗai zai iya kakkaɓo wannan matsalar ba tare da ɓata lokaci ba, inda uwar gijiyar ma ta nemi taimako daga ƙasashen yamma, duk sun juya masa baya, ganin cewa wannan ba rigimar ta ce ta ƙarama ba ce ba, inda Iran take da ƙarfi sosai kan wannan mashiga ta Hormuz, inda kuma shi yake ƙara kuranta cewa lalle wannan ci gaba ne za su yi duk da kashe shugabannin Iran da suke, amma kuma hakan bai hana Iran kakkaɓo makamai daga sama ba, inda ya ƙara nuna wa shugaba Trump cewa lalle suna tare da shi duk da irin waɗannan munanan hare-hare da Iran ɗin take yi kan manya-manyan jiragen su wanda suke alfahari da su a Gabas ta Tsakiya, cewa babu wani wanda ya taɓa kakkaɓo wayannan jiragen sai dai Iran ɗin. Amma kuma shi Netanyahu yana ƙara kuranta Donald Trump cewa lalle ya yi nasara, lalle ya yi nasara bayan asara da take tafkawa. Saboda irin rena Iran da suka yi, suna ganin kuma irin ɓarna da take musu. Sun rena ta kuma ita tana musu ɓarna lalle, inda take cewa lalle wannan harin da suka kai kan wannan gada ta Iran lalle ci gaba ne, da kuma kai hare-hare kan ababen more rayuwa, inda ya ƙara nuna wa Trump cewa duk abin da za su yi kan ya ɗau zafi, ba za su bari Iran ta mallaki makamin nukiliya ba duk da irin wannan hare-haren da take kai musu. Baya ga haka, ita Iran ɗin ta ƙara da cewa lalle Iran za ta yi duk mai yiwuwa domin kare kanta. Shi duk da haka shi shugaban Netanyahu ya nuna cewa nasara 100% tana gare su, saboda irin wannan propaganda take yaɗawa babba, propaganda ce mai ci da wuta, propaganda ce wanda take yaƙi. Shi kanshi Donald Trump ɗin yana yaɗa irin wayannan propaganda, yake cewa sun gama da sojojin saman Iran, sun gama da sojojin ruwan Iran, sun gama da duk wani abubuwa na more rayuwar Iran, sun karya lagon Iran, sun kai kaza kaza. Duk irin waɗannan maganganu yana ta faɗa ne saboda shaci faɗi da propaganda, yadda propaganda take tasiri. Alhali shi ya san ƙarya ne. Irin waɗannan asarori da suke tafkawa ba ƙanana ba ne ba, inda shi kanshi Netanyahu yana ji a jika da inda ake ruguza musu har da wajen makamashin nukiliyarsa. Duk bai ishe shi ba sai dai.